Dan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka a wannan tashar ta mai albarka, taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi like ɗin shi, domin liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa mu rinƙa kawo muku bidiyo ka irin wannan.
Yankin Tillabéri shine ya kawo mu nan. To, mun zo ne mu yi taro mu gani wani iri taimako ne za mu kai ma jihar namu na Tillabéri, wanda yake da fama da matsaloli iri-iri, ba sai wani ya gama wani ba, kowa san da shi. Shi ya sa muka taro nan.
To Alhaji, matsala dai an sa akwai matsalar tsaro. Yau ko kun tanadi wataƙila dabaru da shawarwari domin ganin lalle an kawo ƙarshen wannan matsalar?
To, abin da ya sa muka hada a nan kenan, mu don mu kawo shawara mu juna, mu kawo dubarunmu yanda za mu tunkara wannan matsala da yake rasin abin jihar Tillabéri, don mu kawo shi in Allah ya yarda.
Alhaji, kun yi magana cewa yau ba batun siyasa cikin wannan lamari, kuma an jima ana kai ruwa rana, inda wasu 'yan Nijar ma ke ganin cewa duk wani yunkuri daga ƙasashen waje akwai siyasa cikin zancen. Me yasa kuka kawo batun cewa ba siyasa cikin wannan?
Abin da yasa muka ce ba zancen siyasa, siyasa yana daban, wannan kuma région de Tillabéri ne muka sa gaba. Siyasa, mun zo siyasa, kowane yana nasu parti da jeki, amma wannan zaman wannan da muke yi, mun yi shi ne don région de Tillabéri, problème da muke da shi a ciki shi ne muna so mu kau da shi, mu ma mu ɗauka mataki, mu kai mu nemo taimako wanda za mu kai ma mutanenmu na jihar Tillabéri.
Cikin jawabin na kun yi bayanin cewa za ku waye wa matasa kai don ganin sun ba da goyon baya, saboda ana amfani da matasa a wajen ayyukan ta'addanci. Waɗanne hanyoyi za ku bi domin waye wa matasa kai, musamman ma ku da ke nan waje?
To, abin da za mu wayar da matasa, mun riga mun gaya musu kar kowane ya sa hannunsa a cikin wani abu, kuma kowa ya kawo kokarinsa yanda za a yi a gano inda duk bandi yake da zama, da an ta'adda suke da zama. Shi yasa muka yi wannan taro. In Allah da wannan taron farko ne muka yi a nan, muka fara shi a yau. Nan zuwa gaba za mu kira wani taro kuma duka na dai don dai wannan kasan namu, ko ce région namu na Tillabéri, ci gabansa da abin da yake wakana ciki. Shi yasa muka yi wannan taro.
Alhaji, kun yi magana ilimi, kuma wannan karan an san cewa yara ba su yi karatu ba a wasu yankuna na Tillabéri. Ko kila kun duba hanyoyin da za a yi magance wannan matsalar?
To, lallai mun yi zancensa, kuma muna kira ga gwamnati shi ma ya kawo nasu ƙoƙari. Muna kira gwamnati ya kawo nasu ƙoƙari don mu région de Tillabéri yara su shiga makaranta wannan shekara mai zuwa. Muna kira ga gwamnati, mun san yana ƙoƙari, amma muna kira shi ya kara ƙoƙari don mu ya namu ka a bar shi baya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi liking ɗin bidiyon. Mun gode, wassalamu alaikum.